Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Koyi Karatu. Darasinmu a yau shine mathematics, wato lissafi cikin harshen Hausa. Har a yau batu da za mu tattauna shine place value. Kamar dai yadda muka yi a baya, haka a yau ma za mu nemi place value na kowane lamba a 850,961, wato 850,961. In muka tuna yadda muka yi a baya, mun ɗauki 1 ne, wato namba da yake ƙarshe, sai muka ce ita ce unit. Namban da ke ƙarshe a can hannun damanmu ita ce unit. Namba na biyu ita ce 6, wato namba da take goye da namba ɗaya. Place value ɗin shi shine tens. Namba na gaba shine 9, shi kuma za mu ga yana goye ne da lambobi biyu, shi kuma place value ɗin shi shine 100. Mai bin 9, wato 0, za mu ga yana goye da lambobi guda uku, shi kuma za mu ga place value ɗin shi shine 1000. Namba na gaba shine 5, shi kuma yana da goyo uku, goyo huɗu, shi kuma za mu ga place value ɗin shi shine 10,000. Namba takwas kuma za mu ga yana goye da namba ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shi kuma place value ɗin shi shine 100,000. To kuma za mu iya samo place value na nambobin nan a cikin 850,961 a sauƙaƙe idan muka yi amfani da place value grid. A wannan abin da za mu yi shine mu gano wani number ne unit. Idan muka gano shi, kamar a nan unit ɗinmu shine 1, tunda shine a can ƙarshe, sai mu sa shi a nan a ƙarƙashin unit, sai mu jero sauran lambobin kamar yadda suke a nan, sai mu jera su duka. Kamar mu kawo namba mai bin 1, 6, 9, 0, 5, 8, duk mun ga mun jera su yanzu yadda suke a nan. So wannan za mu ga a sauƙaƙe ya nuna mana 1 ɗinmu unit ne, 6 kuma place value ɗin shi tens ne, 9 kuma place value ɗin shi 100, 0 kuma 1000, 5 kuma 10,000, 8 kuma 100,000. To jama'a, a ƙarshe dai mun ansa tambayan, tun da za mu ga gashi mun fito da place value, ga place values ɗin na duk nambobin da aka bamu. Abu na gaba, na san wasu masu sauraron mu za su yi mamaki, wai ta yaya ake samun wa'annan values ɗin? To zan ba ku wata ƴar ƙaramar sirri, ku biyo ni. Sirrin dai ba wani abu ba, ita ce duk inda muka ga u namu, duk digit da yake kan unit namu, za mu mishi times 1, wato mu ninka shi sau ɗaya. A duk lokacin da aka ce ko ma menene times 1 zai baka wancan abin. Idan aka ce 1 times 1 zai bamu 1, in 2 ne times 1 zai bamu 1, idan ma 1000 ne times 1 duk zai bamu 1. Idan aka ce mutum ɗaya times 1 zai bamu mutum. So na gaba kuma shine wajen tens ɗinmu za mu ɗauki digit da ya faɗa akan tens, digit da ya faɗo akan tens, sai mu mishi shi times 10, zai ba mu 60. A haka ne muka samu wannan value. Na ukun ma haka, shi wannan digit da ya faɗo a wanda place value ɗin shi 100 ne, za mu mishi times 100, nan zai ba mu 900. Sannan na huɗu kuma, digit ɗinmu da ya faɗo a 1000, wato 0, za mu mishi times 1000. Kan mu manta kuma, duk abin da aka ce za a ninka shi sau 0 zai ba mu 0. So a nan za mu ga mun tashi da 0. Na gaba kuma shine 5, shi kuma 10,000. So a nan Za mu ninka 5 sau 10,000, shi zai ba mu nawa? 50,000. A na gaban kuma muna da 8, shi ne ya faɗo a 100,000. So za mu ninka 8 sau 100,000, shi ne zai ba mu nawa? 800,000. A haka ne muka samu values ɗin nan. So jama'a, abu na gaba shine wannan values ɗin da muka samu za mu yi adding ɗinsu, wato mu tattare su waje ɗaya, shi zai ba mu wannan. To ya ake kiran wannan number? Jama'a, shine maudu'in da za mu tattauna a yanzu, yadda ake kiran lambobi. A duk lokacin da muka samu sifili ya zo kafin namba, to watsi da sifilin za mu yi, mu kira namba da sunan shi ko kuwa yadda yake. Bari mu ga a misalan nan. Yanzu a misali mun ɗauki nambobi daga 0 zuwa 99, 0 zuwa 99. Wannan namban za mu ga sifili ya zo kafin ɗaya, so za mu kira shi da ɗaya. A nan za mu ga mun samu zeros guda biyu kafin 1, shi ɗin ma duk za mu kira su da 1. Amma da a ce muna da wani zero da ya zo a gaban 1, to za mu kira shi ne da 10. A nan ma haka, wannan 002 ɗin duk abu ɗaya ne da 2. A nan mun ga muna da 0 kafin 3, so sai kuma wata zeron ta biyo baya. Wanda ta biyo baya za a sa shi a lissafi, wanda ta zo kafin 3 ɗin shi za a yi watsi. So muna da 30, 0 2 same thing as 2. Wannan kuma zeron ta zo ne a bayan 2, so za a kira shi da 20. Jama'a, mu iya bambance 0 2 da 2 0. Wanda ya zo kafin biyun za a kira shi da biyu, wanda ya zo a bayan biyu za a kira shi da 20. To jama'a, a yanzu kuma za mu ga yadda ake kiran nambobi daga 100 zuwa 1000. Yanzu nan muna da 100, wato 100. Idan muka duba za mu ga 100, muna da units a nan, muna da units a nan, muna da tens a nan, muna da 100 a nan. A unit ɗinmu shi 0 ne, times 1 kenan, muna da 0 value ɗin. A tens namu, tens shi ma muna da 0. Kar ku manta a baya muka ce muna son value za mu ce times 1, times 10, shi ma zai ba mu 0. A nan wajen 100 kuma muna da 1. In muka yi mishi times 100 zai ba mu 100. Sai muka ce duk wayannan za mu yi adding ɗinsu, wato a haɗe su waje ɗaya. Wato me kenan? Muna nufi 0 plus 0 plus 100. 0 plus 0 dai mun san 0 ce. In aka haɗa ta da 100 kuma zai ba mu 100 ne. Tunda a nan ana maganan babu, ka haɗa da babu, ka haɗa da 100, zai ba mu 100. To ya za mu kira wannan? Shine wannan 100 da turanci. Shine muka samu a nan 100. A nan kuma muna da 101. Tunda nan ɗin ma muka duba 101. Muna da nan unit, tens, 100. A unit namu muna da 1 times 1 zai ba mu 1. A tens muna da 0 times 10 zai ba mu 0. A 100 muna da 1 times 100 zai ba mu 100.
Idan muka haɗe wayannan duk zai ba mu 101. So haka muka samu 101. Idan muka je gaba, za mu ga muna da 110, kamar yadda na yi bayani a baya, haka shi ma aka samo shi. Nan kuma muna da 125, nan kuma 495. Nan ma kuma za mu gani muna da 9 907, muna da unit, tens, 100. Idan muka ɗauko unit ɗinmu 7 7, za mu mishi times 1, kamar yadda na nuna muku a sirri a can baya. Muna da 7 a nan. Kuma muka ɗauko tens, za mu ce sifili a ninka shi sau 10, muna da sifili. Tara kuma muka ɗauka a 100 namu, place value ɗin tara shine 100. So a nan za mu ninka shi sau 100. In aka ninka tara sau 100 zai ba mu 900. Duk inda muka haɗa wayannan uku, 7 plus 0 plus 900 zai ba mu 907. 907 a nan shine za mu ga mun samu 907. Hanyar da muka samu 907 ɗin nan shi za mu bi exactly, sai mu samu wannan ma shi ma 990.